Zaɓukan fidda gwani na da aka gudana a cikin jam'iyyun ƙasar nan ya haramtawa wasu masu buƙata ta musamman damar tsayawa takara a kowane irin mataki. Wakilinmu Nasiru Yusuf Ibrahim ya yi nazari akan wannan al'amari, kuma ga rahoton da ya haɗa mana.
Yayin da babban zaɓe na shekarar 2019 ke ƙara karatowa, da alama jam'iyyun siyasa da ke nan Kano sun yi wa sarairai da mutane masu buƙata ta musamman domin ba jam'iyyar da ta ba su damar su yi mata takara a ɗaukacin kujerun da za a yi takara a kansu, kama daga na majalisun dokoki zuwa majalisar tarayya ta ƙasa da majalisar dattawa, balle ɗungurungum kujerar gwamna. Duk da cewa akwai tarin mutane masu buƙata ta musamman da suka cancanci a tsaida su takara, kama daga masu digiri na farko har ma waɗanda suka hau matakin farfesa a jami'a, sai dai ba wanda jam'iyyun nan suka ga ya cancanta su ba shi takara ya shiga a fafata da shi a zaɓe mai zuwa. Wani tsohon ɗan majalisar dokoki ta jihar Jigawa wanda ya yi zaman majalisa daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2015, Malam Adamu Sha'aibu, ya ce ya samu nasarar samun takara ne saboda irin kishin da tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido yake da shi na ganin ana damawa da mutane masu buƙata ta musamman a siyasance. Malam Adamu Sha'aibu ya kuma yi tsokaci kan yadda shugaban jam'iyyar PDP a jihar Filato ya nuna rashin amincewa da a bawa wani gurgu Barista Ayuba Gufwan damar zama ɗan takarar mataimakin gwamna a jihar ta Filato saboda na ƙasar da yake da ita.
Aka ba da dama a fito da ɗan takarar mataimakin gwamna na jihar Plateau a ƙarƙashin PDP. A yanzu nake maka wannan zancen. Amma abin da zai baka mamaki, ciyaman na party shi ya fara fitowa cewa ya za a bai mai nakasa kujerar mataimakin gwamna. An kai sunan mutum na ɗaya, 'yan shiya sun ce ba sa so. An kai sunan mutum na biyu, 'yan shiya sun ce ba sa so, ga Barista Ayuba. Amma a matsayinsa na gurgu, shugaban fati na kansa na PDP na jihar Plateau ya kada baki yake cewa ya za a yi a sa gurgu a matsayin mataimakin gwamna. To haka irin wani abubuwan su muke fama da su.
Shi kuwa sarkin makafin Kano da na zanta da shi a fadarsa ya ce a lokacin da ya ziyarci wasu ƙasashe a baya ya tara ana warewa mutane masu buƙata ta musamman kujeru a majalisar tarayya, inda ya yi fatan za a samu irin wannan yanayi a Najeriya a nan gaba.
Da ni Najeriya da na sani, da kai ma wadda ka sanin kai, to har yanzu ba mu taɓa samun wakili ko wani gurgu ko makaho an zaɓe shi ya tafi majalisa ba. Ko ka gane? Amma na taɓa zuwa wata ƙasa, ni na je na ga akwai irinsu, amma har yanzu mu kan namu biki da bai waye bai da za a ce to kai makaho tsaya a wani guri a zaɓe ka.
Lokacin da na tuntuɓi shugaban masu buƙata ta musamman na jam'iyyar APC reshen jihar Kano, Malam Adamu Giɗaɗa Gwangwazo, ko me yasa jam'iyyun da muke da su ke nuna wariya ga mutane masu buƙata ta musamman, sai ya ce abin ba haka yake ba a jam'iyyar APC. Sai dai duk da cewa jam'iyyar APC ta ba wa masu buƙata ta musamman waɗanda ke son tsayawa takara fam kyauta, amma matsalar Ubangida ta zama musu alaƙaƙai, domin ba wani babban ɗan siyasa da yake da sha'awar marawa masu buƙata ta musamman baya idan suna sha'awar yin takara. Malam Adamu Giɗaɗo Gwangwazo ya yi fatan al'amura za su kyautatu nan gaba da zarar shugaban ƙasa ya saka dokar nan da aka yi domin inganta rayuwar mutane masu buƙata ta musamman hannu, wadda ya ce a yanzu ta tsallake karatu na biyu a majalisar wakilai ta tarayya.
Babbar matsala da ta saka mutane mu muna so mu tsaya takara, amma kai ma ka sani cewa takara a ƙasar nan yanzu a Najeriya sai mai kuɗi, sai kuma wanda yake da abun nan da ubangida. Jam'iyyar APC ta ce duk ɗan takara mai buƙatar man Kyauta ne kawai makaho a jihar nan ma wanda ya fito shi ma yana son ya tsaya ɗan majalisa, amma jagoran wannan lokacin gaman ɗin ya ce lalle ne a yi maslaha a sasanta ya bar wani.
Da yake amsa tambayar manema labarai kan tanade-tanaden hukumar zaɓe mai zaman kanta wurin sauƙaƙa wa mutane masu buƙata ta musamman, musamman a lokacin yin zaɓe, kwamishinan hukumar a nan jihar Kano, Farfesa Riskuwa Shehu Arabu, ya ce hukumar na aiki ka'in da na'in da mutane masu buƙata ta musamman, inda ya ce sanadiyar irin wannan tuntuɓar nema, hukumar zaɓe ta ƙasa ta ƙaddamar da wani daftari wanda ya ƙunshi ɗaukacin buƙatunsu, musamman abubuwan da ke da alaƙa da yin zaɓe.
Hukumar zaɓe ta naɗa kwamiti, aka kuma jawo su wakilai na 'yan uwanmu masu buƙata ta musamman, da su aka zauna aka yi ta tattaunawa har aka fito da kundi wanda yake shine zai zama hanyar da hukumar zaɓe za ta bi domin ganin cewa duk inda ke da buƙata na a taimaka a sauƙaƙa musu ga abin da ya shafi zaɓe, to an shimfiɗa shi a wannan kundin, kuma ya zama kundi yanzu wanda dole ne ma'aikatar zaɓe ta ci gaba da aiki da shi.
Masana sun yi tsokacin cewa matuƙar ana so a samu dawwammamen zaman lafiya da ingantacciyar dimokuraɗiyya, to lallai ne a daina nuna wa mutane masu buƙata wariya, musamman a lokacin zaɓe da kuma al'amuran siyasa. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.